Tsakanin ma'aurata, gudan na cutar da guda, to wajibi ne a raba su. Misali, shi matarsa ba ta da kamun kai, amma shi yana da kamun kai, wajibi ne ka sake ta. Don duk mutumin da ya san matarsa ba ta da kamun kai, amma ya haƙura ya zanna da ita, to rubutacce ne a bakin ƙofar aljanna, mara kishin matarsa ba zai shiga gidan aljanna ba. Duyus. Mara kishin mata, ka san matarka tana zina, kai ba ka yi, sannan ka zanna da ita, wannan ba zai yi ba. Amma da za ta dinga ce maka iskancin banza, to wannan ka hakura, wannan personal issue naka ne, tsakaninka da kai ne, amma kar ka taɓa hukuncin Allah. Ya kamata kuma mazan a bambanta wannan ni ta yi wa, wannan kuma Allah ta yi wa. In ta yi wa Allah sai a mata wa'azi, in ta ki bari sai a rabu da ita. In ta maka kai kuma sai kai haƙuri saboda wasu dalilai, ko na iyayenta, ko na ƴaƴa tsakani, ko na wani daraja tsakani. Kai in ka sake ta ba mutuncinka zai iya zubewa cikin mutane, amma ita abin alfahari ne ta fito ta ce ba ga irin ku ba. Sai a kan mun bari a yi ta surutu, abokin ka dan cin amana ba ya sake ni ba, Allah zai saka mini. To ire-ire wannan sai kai haƙuri da wannan. Ko a matsayinka na Alhaji, kar ka sake ta kuma gobe yaron gidanka ya zo yana neman ka ce ba zai yiwu ba. Shi ma saboda wannan martaban akwai dai dalilai da dai sa kai haƙuri, in dai kai ake taɓawa to kai haƙuri. Allah ya sa mu dace. To ko ita matar tana cutuwa da kai, ita bata isa ta yi sabon zani ba, ko sabon kwano za ka ɗauka, duk abin da ka gana ta mai kyau za ka sayar, ba ka ciyar da ita, ga duka, ga rashin ciyarwa, nan ma alƙali zai shiga tsakaninku. Ko dai ka sake ta, ko ka ba ta lafiyar dukan nan. Ko a'a ka ƙaurace mata gurin kwanciya. Duk mutumin da ya ƙaurace matarsa fiye da wata 4, to ya shirin gamuwa da Allah da azabar da zai ɗauka. Fiye da wata 4, to kai shirin gamuwa da azabar da za ka gamu da shi gurin Ubangijinka. In ma rantsuwa kai, to kai kono, kai ka fara, ka koma kana saduwa da matan nan ya fi. To wannan yakan iya zamantowa wajibi. Sannan kuma wani lokaci a'a ita matar fitinar ta a cikin gida takan iya ruɗa gidan gaba ki ɗaya ba mai zaman lafiya. To saboda fitinoninta, rabuwa da ita ya zama wajibi don ka samu nutsuwa a cikin gidanka. Ko saboda irin masifar da za ta ɗauko ta kama gidanka, ta ɓata gurɓa mata tarbiyyar ‘ya'yanka, nan ma rabuwa da ita ya zamanto wajibi a gare ka. Amma in aka samu ɗan matsaloli tsakanin mata da miji, Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza. Idan mace tana tare da mijinta, tana son zama da shi, amma ita yake ɗan taɓawa sa'i da lokaci. To amma kuma in ta matsa sai ta karɓi hakkinta 100% da mijin nan, za ta cutu. Ko ya rabu da ita ya kawo da kai, ya mai da ita kamar rataya. Sai Allah ce a kira su a yi sulhu tsakaninsu, kar a yi maganar rabuwa, a yi sulhu. Wa sulhu khairu. Yin sulhu tsakanin mata da miji shi yafi zaman lafiya in matuƙar suna kan hanya, sai dai saɓani ne tsakanin junansu. Wannan ko Bahaushe ma ya ce ko haƙori da harce suna saɓa. To amma in tsakanin mata da miji akan samu saɓani sa'i da lokaci, ba sa taka dokokin Allah, to wa sulhu khairu, a musu sulhun nan, kar ku raba su. In kuka raba su, ku san wa zai zo ya aure ta ba. Sannan kuma ba ku sani ba, tana son mijin, yana son ta, in uban yaki komawa daga ba sai ka tarar da kuma ana zaga bayan gida ana ɓanna. Allah ya tsare. Allah ce wa uhdirasul anfusu shuhha, sai dai ita rai ko da yaushe an goya mata rowa. Ita mace tana ganin ba za ta iya yafe wasu haƙoƙinta ba don su zanna lafiya da miji. Miji ma wani lokaci yana ganin ba zai iya yafe haƙoƙinsa ba, kamar shi nawa yake da shi yanzu a baki, shegiya sai ya kore ta ɗauko wata. To kana iya koran mai maka ka ɗauko wanda za ta ce maka duk gidan da ba ɗan iskan da ya sai sani dole. Wannan kuma shi fi sauƙi ga mace. Shi yasa aka ce in fasinan naka issue ne, hakkinka ne, to kai haƙuri da ita. Allah ce ita rai ko da yaushe an goya mata rowa, ba mai iya guda ya haƙuri ga haƙƙinsa. Sannan in ma aka zo rabuwa, to Allah in ya raba tsakanin ma'aurata, kowanne Allah zai azurta shi da arzikinsa. Ya ku bayan Allah, saki dai yana daga cikin haƙƙi ne na namiji kawai. Ba kamar yadda da ake ba, ƙanin mijinka ka dawo daga tafiya sai a ce maka ina matarka, Ya ce ai ɗazu suka yi rikici da ƙaninka har ya rubuta mata takardar saki. Ɗan bindiga daɗi ke. Bai san wahalar da ka sha gurin hira ba, bai san gugurmayan da ka sha, bai san irin lafazan da ka yi amfani da shi ba, rana tsaka wai ya saki matarka. Wannan lokacin jahiliya ke. To ba a haka, ko uba baya sakin matan miji, matan ɗa, ko uban gida wanda ke mallake da shi a bawa baya sakin matarsa, sai dai a tilasta masa ya saka. Saki haƙƙi ne na miji shi kaɗai. Tabbatar da saki a hannun miji shi yafi, wato shi yafi samun sararin kulawa da zamantakewa, tsare zamantakewa tsakanin mata da miji. Don inda ma ita aka masa a wani lokacin ran ta ɓaci sai ta masa miliyan. In kai kana tsaya 1000, ita kam sai ta maka miliyan. Shi yasa yana daga cikin kuskure ka ce matarsa in kina son zama da ni to, in ba kiya so duk lokacin da ka tashi ki sake ni, to kuma kar ka yadda ka dinga shiga gidan ko da yaushe. Wani lokaci kana shiga sai yanzu ka dawo to na sake ka. A dawa ce kuma wasa ne. Don haka shi saki miji kawai sai. Idan miji ya saki matarsa yana da mata uku, matsalolin suna faruwa cikin gari ko da yaushe. More especially ga masu mata huɗu. Kai ka saki matarka kana da mata huɗu, ɗayan da ta kwashe kayanta ba ta wuce wata 2 ba sai ka sauko wata kuma ka sa cikin ɗakinka, matanka biyar. Dole sai ta ƙara idda. In ta ƙara idda, iddanta ya ƙare, to daga nan bara za ka fara jaga, ko jaga kar kai sai ta ƙara idda. Domin kana nema ne akan matanka za su zama biyar, da rana an daidaita kun yi sadaki kun yi komai, to matanka sun fara zama biyar. Dole ne ka haƙura sai wadda ka sakan ta ƙara idda, uku na gida, wannan ta ƙara idda, ta kwashe kayanta, to sai a nemo kuma ta huɗu. Amma sau da dama za ka tarar da wani ya saki matarsa, yana da mata huɗu, ya saki ɗaya, ɗayan bata ƙara idda ba, ya sake auro wata ya kawo a cikin gidan, matansa biyar. Domin inda zai faɗi ya mutu, za ta tashi daga iddan saki ta koma iddan mutuwa. Ita kuma inda za ta mutu zai gaje ta, to yanzu zai gaji mata biyar ne. Wancan ta fita bata ƙara idda ba ta mutu, ga huɗu a gida. Zai ce a bashi gadon ta? Don haka duk wanda ya saki matarsa yana da mata huɗu, to dole sai sun ƙara idda. Shari'a bata yadda da mutum ya yi alkawarin abin da bai mallaka ba, ko ka saki matar wani, ko mutum ya sake maka ba ya iya ta bawanka, shari'a bata yadda ba. Idan mutum ya saki matarsa bayan an ɗaura aure, kamin ya sadu da ita sai ya sake ta, to wannan sakin ko ka an ɗaura kamin ya sadu da ita sai ya sake ta, ko kamin ma a ce an gama komai ya sake ta, to wannan saki ya zamanto saki baɗi ba'i, ta nisanta gare shi. Bi ma'ana, inda ya dawo da azahar ya sake ta, kamin ƙarfe 3 ya dawo ya ce a'a yanzu ya kama aurensa, babu, sai ta yadda, sai an sake sabon sadaki, sai an sake sabon ɗaura aure. An fahimci abin da nake nufi? Ya sake ta tun bai sadu da ita ba, sai an ɗaura aure sai ya sake ta tun bai sadu da ita ba. Don haka tun da ya sake ta bai sadu da ita ba, wannan sakin ta nisanta gare shi. Ba abin da sa ta nisanta, babu idda, babu alamar kome. Domin sakin da ake kome da shi shine sakin da miji ya sadu da matarsa a ciki. To in ta gama, in ya sake ta kamin ta ƙare idda, zai iya kome a ciki. To wannan babu idda. Don haka in ta ya sake ta sai an sake sabon jinga, nawa za ka biya ni? Sannan kuma a sake sabon shaidu, ku zo ku zanna sake sabon aure. Wannan saki ya zama ta nisanta gare shi. Lokaci ba zai bari ba. Sannan mutumin da ya saki matarsa a gurguje, irin wannan saki ya auku, ya sake ta kamin ya sadu da ita, in ya ambata mata sadaki, to babu laifi ya ce a bashi rabi. An ɗaura aure, babu laifi ya karɓi rabin sadaki. Wasu ma suka ce a'a, ya bar mata sadakin kawai. Amma mafi inganci shine abin da ya zo ga nasin Qur'ani, ya bar mata, ya karɓi rabin sadaki. In kuma an ɗaura ne ya mutu, ta ci sadaki, za ta yi gado. Wannan matsalar shi ke faruwa cikin gari. In aka yi haka ya faru, sai a hana mata gado, a ce ai bata tare ba. A'a, a bata sadakinta. Nawa aka yi sadaki? Kaza ne. A bata sadakinta, ta yi masa iddan mutuwa. In ta masa iddan mutuwa, a raba gado a basa. Muna fata za mu tsaya nan.
Abubuwan da muka ji daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu dama aikin shi. Abinda kuma lokaci bai bari muka karanta shi ba, muna fata Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a lokaci na gaba don mu karanta shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.